Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Kai tsaye za mu je ga rukuninmu na taurarinmu a yau. Da fatan mai kallo zai gyara zama domin ganin yadda rukunin namu zai kasance. Don haka a kasance tare da mu, a sha kallo lafiya.
Kuna tare da Matawallen Mubi kenan, saboda ɗan jinin sarauta ne, shi kuma ɗan sarauta ne. To Matawalle, bayan haka da kai fim ɗinka kai kaɗai, ka ci riba, ka ji daɗi. To menene kuma na ka sake haɗa hannu da wani, ko kuma shi ma yana so shigo ne yake tunanin yaya ka jawo shi?
To zan iya ce abun sirri ne, kuma zan iya ce zan ɗan buɗe ta kaɗan. Wani ɗan sarki ne, sarkin Mubi ne shi. To da ya ga yadda abun ya ɗaga ni, ya ga yadda na ɗan shahara abun, shi ma ya ji daɗi. Shi ne ya ce ya kamata a ce shi ma ya sa hannu. Shi ne na ce to ba zan bar shi a ce ya sa hannu ba, ni ma yanda na yi na fara na jaraba harkan abun da wani muka haɗa hannu, shi yasa nake so mu haɗa hannu da ni da shi, ya gwada shi ma ya gani, idan ya ga zai iya sai ya ci gaba shi ma.
Wato dai yanzu nan kuna son dai a ce inda ƙwallon polo ya koma gidan sarakai, kuma kuna son a ce harkar fim ta koma hannun sarakai kenan.
Kwarai da gaske.
So yanzu nan menene kuma next planning ka kuma shirin ka na gaba akan harkar fim?
A next plan ɗina, ƙarancin harkar industry a jihar Adamawa. A gaskiya ina so ta ɓangare na in ga na bunkasar da harkar industry a jihar Adamawa, shine next planning ɗina.
To yanzu nan akwai fitattun aktawa da kuka fitar da su, kuka shirya su a can, kuke koya musu wannan harka ko kuma?
Eh, akwai su, maza da mata muna da su.
Idan banda wannan fim ɗin zaka fitar, next one na san a nan arewacin Kaduna, a nan Kaduna zaka fitar.
Eh.
Next one kuma kamar zaka koma Adamawa ne ko ku yi ku ya ku, ko kuma a sai ka sake kayi mix da mutanen?
Ina so zan yi mix da mutanen jihar Kaduna domin saboda su kwararru ne a harkan fina-finan Hausa. Don kaga mutanen mu ba su kware ba, su za a ɗan sakaya su ne saboda su samu ilimin abin, don su ma su kware, don su ma su fara cin gashin kansu a jihar Adamawa ba tare da sai wani ya shigo musu ba.
So Matawalle, kana ganin ba za ka iya zuwa ka ja ra'ayin fada ita ma ta bayar da nata gudunmuwar a cikin harkar fim, ta dinga ba da ita ma nata kaso irin wanda kudanci suke ba da wasu kaso don a yi fim, ko menene planning naku?
A gaskiya ina shawaran wannan da ni da zuciya na, amma ina tunanin wani abu ne. Na san cewa za su iya su sa hannu, kuma akwai gudunmawa da za su iya bayarwa, amma ina jira lokaci yayi, saboda abun bai yi ƙarfi ba ne. Amma da a ce abun ya yi ƙarfi, to ina ga za su iya sa hannu su ba da nasu gudunmawa. Ina jira ne, ina roƙon Ubangiji Allah ya sa abun ta yi ƙarfi a jihar Adamawa. Idan sun ga abun, ko ba a yi magana ba, su ma za su yi tunanin su sa hannu domin su ga abun ya ci gaba.
To Matawalle, yanzu nan ka kai kaman kimanin shekaru nawa kana ta bibiyan wannan harka na?
A gaskiya dai harkar industry a yau, ina ga tun 2008 ina bibiyan harkar industry har izo yau. A gaskiya harkar farin ciki dai, ina farin ciki da yadda na samu masoya da abokan arziki da kuma 'yan wasu abubuwa na wanda alherin wanda mutane suka min, wanda ban san iya adadin su ba.
To me ya taɓa ɓata maka rai a cikin wannan harka da ba za ka manta da shi?
To a gaskiya dai zan iya ce babu, zan iya ce akwai, saboda abun don abun da ya ɓata min rai abu ne wanda bai kai ya kawo ba, wanda ba zan iya sa shi a raina ba, saboda wani lokacin zan iya tuna shi, amma wani lokacin abun sai in gan shi kamar abu ne wanda bai kai ya kawo ba.
Kawai zan iya ce maka babu ma kawai.
Babu.
Eh.
So Matawalle, ko akwai iyali?
A gaskiya ana dai shiri, ana sa ran haka insha Allah.
To idan za ka yi aure cikin industry za ka nema ka aura ko kuma za ka aure naku? Na san ku Fulani ba ku auren na waje ko ka haɗu ne.
A gaskiya dai ina da wata Bafulatana wanda zan aura a jihar Adamawa.
Tana yin fim?
Gaskiya ba ta yin fim.
To me yasa ba za ka bari ta shigo fim ba? Ko kana ganin su Auwalu na gefe da su Nuhu za su ƙwace maka?
A gaskiya dai ba zan so in auri mace wanda take harkar industry ba, saboda abin da ya sa ni ba na so in aure wanda muna business ko kuma sana'a ɗaya kuma ta zamto iyali a wurina. Gaskiya ina ga ba zan iya ba gaskiya.
To ko akwai wani illa ne a cikin masu harkar fim ɗin mata?
A'a, ba wani illa a ni a tattare da yadda na gani, ba wani illa, ba komai, ba wani matsala. Eh, a yadda muke mu'amala da ni da su ba matsala.
To gashi dai kai ɗan gidan sarauta ne kuma ka fito a sarauta kuma kai basarake ne zan ce na Matawalle ko. So wani irin gudunmawa za ku bayar don ku gyara wannan harka?
A gaskiya dai a jihar Kaduna, kamar yadda aka samu canjin gwamnati, muna tunanin wasu shirye-shirye da za mu yi, domin ko da shike mun sami gwamnan jihar Kaduna, mun tura masa saƙon leta, ya ce mu zo mu gan shi, kuma mun zo mun gan shi, ya ba mu wasu damammaki, amma ya ce akwai wasu ayyukan da yake gaban shi, mu saurara mishi. Insha Allah in dai ta wannan ɓangaren ne za a gyara, insha Allah za a samu abin da ake so, za a cimma manufa insha Allah. Yanzu abin da muke saurara kenan.
So Matawalle, kamar mutane nawa ne ka jawo su zuwa cikin wannan harka, ka kai ma ka yayyafa musu ruwa suka tsira?
A gaskiya dai wanda zan iya ce suka miƙo sabida ni, ko kuma in ce dalili na, wanda za a iya nuna su a idon duniya ce wayannan sun taso, mutane sun kai guda uku.
So Matawalle, wani fata za ka yi ma jama'a da kuma industry ta Hausa film industry?
Ina godiya ma masoyana da kuma shawara da zan ba ma mutanen harkan film industry da su jajirce akan harkan. Mutum kowa ya riƙe sana'arsa da kyau domin mu samu ci gaba akan harkanmu. Ina godiya ga gidan TV na My TV da suka ba da lokacinsu suka yi hira da ni, a yadda ni ɗin ma ina dai kan aiki ne a yanzu haka. To ba abin da zan ce illa ina godiya ƙwarai da gaske. Allah ya kara hazaka da kuma Allah ya bar mu tare.
To jama'a masu kallon mu, wannan kenan. Allah ya ƙara taimakawa.